يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci na Alhaji Muhammad Indimi a nan jihar Borno, garin Maiduguri, a wannan yammaci na ranar Asabar 21 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1429, kuma wanda ya zo daidai da 20 ga watan tara shekarar miladiya ta 2008. Mai girma tafsir surati Hud, mun tsaya akan aya ta 43, za mu tashi akan aya ta 44. Za mu tashi akan aya ta 45 na. A kafin nan za mu ansa waɗannan tambayoyi da wannan ya rubuto. Yana tambaya akan qiyamul layli ko kuma a ce sallar tarawihi. Shi ne yake cewa wai shin ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi ne kai tsaye bayan sallar isha'i, ko kuma sai da dare yayi aka an yi bacci an farka sannan aka yi shi? To wannan tambayar ba ta da ma'ana. In aka ce qiyamul laili in bayan sallar isha'i, tun daga nan lokacin qiyamul laili ya fara. Za ka iya nafilfilu a duk wani lokaci, ko farko ko tsakiya ko ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya yi ƙiyamun laili a farkon dare, ya yi a tsakiya, ya yi a ƙarshe, kamar yadda ya zo a hadisin Aisha. Wantaha qiyamuhu ko salatu ila sahar. Daga baya ya kasance yana yi a sulusin ƙarshe na dare. Saboda haka in a farko kai ƙiyamun laili ne, in a tsakiya kai ƙiyamun laili ne, in a ƙarshe ma kai sulusin ƙarshe ƙiyamun laili ne. Saboda haka ka ce Annabi yana yi ne bayan isha'i ko sai bayan an yi bacci an farka, wannan ba ta da ma'ana. Idan kasancewa da zarar aka yi sallar isha'i, to daga wannan lokaci kuma ana iya fara ƙiyamun laili, wanda ya ga dama ya yi kafin ya yi bacci, wanda ya ga dama ya bari in ya bacci ya farka, wanda ya ga dama a tsakiyar dare, wanda ya ga dama a farko, wanda ya ga dama a ƙarshe. Duk wanda kai sunna ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kowanne daga ciki. Duk da daga ƙarshe ya mai da qiyamul layl ɗinsa a ƙarshen dare, sulusul akhir min al-layl, wanda shine al-afdal, shi yafi dacewa ka yi bacci sannan ka farka. Amma da za ka yi din kana ga in ka kwanta bacci ba za ka tashi ba, to ba wani abu ba ka yi wai wani abu da ya saba sunna ba. Don haka tambayarsa ta biyu da yake cewa kuma waye ya fara sallar tarawihi kai tsaye bayan sallar isha'i, wannan tambayar ma ai x za ka sa mata kawai, ba ta da gurbi. Shin sunan tarawihi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama? A qiyamul layli, ana cewa qiyamul layl wanda ya zo a cikin nusus na hadisi, ce qama layla ko qama laylata ko qiyamu Ramadan, man qama ramadana imanan wa ihtisaban. Malamai sun kira shi tarawih. Wannan sunan bai zo a cikin nasi ba cewa a kira shi tarawih, amma sun kira shi tarawih saboda ana yin shi akan dan huta tsakanin raka'o'i, tsakanin sallama da sallama, saboda sukan tsawaita karatu. To wannan hutun da shi yasa ake kira shi tarawihi kawai. Saboda haka istilahi ne, ba wai wani abu ne na wajibi sai ka kira shi da wannan ba. Ana ce mashi salatul witr. Duk qiyamul layl din gaba ɗaya ana iya kiransa salatul witr. Autara Nabi sallallahu alaihi wasallama bi wahidatin, wa autara bi thalathin, wa autara bi khamsin, wa autara bi sab'in, wa autara bi tis'in, wa autara bi 11 raka'a, wa bi 13 raka'a. Duk zaka ji ana kiran wannan sallolin da ya da sunan wutiri, a ce yayi wutiri da raka'a ɗaya, yayi wutiri da raka'a uku, yayi wutiri da raka'a biyar, yayi wutiri da ainihin raka'a tara, da bakwai, yayi da tara, yayi da 11, yayi da 13. Saboda in dai har za ka yi salloli a samu ɗaya wacce ba ta da ‘yar uwa, raka'a ɗaya wacce ba ta da ‘yar uwa wacce take mara, to shi kenan an samu wutiri. Don haka kaga ɗaya wutiri ne, uku wutiri ne, biyar wutiri ne.
Haka nan bakwai wutiri ne, tara wutiri ne, 11 wutiri, 13 wutiri. Saboda ana ce masa ya abin nan salatul witr. In an ce salatul witr, kakka ɗauka ƙwaya na ɗaya ɗin da ake a kasa ita kan ɗaya ce ta cancanci wutiri, sauran duk ba wutiri ba ne. Waɗannan raka'o'in gaba ɗaya da wannan ta ƙarshen da aka haɗa su ake cewa wutir. In an ce wutir, ana nufin abin da bai za a samu ɗaya wanda bai da ɗan uwa, wanda yake mara, a Hausa a ce mara, wannan kuma a ce cika. An gane, wannan shine wutiri. To akan kira shi salatul witr saboda ƙarshe za a bar guda ɗaya wacce ba ta da ƴar uwa. Don haka in ka kira shi salatu qiyamul layl, ka kira shi tahajjud, ka kirawo shi salatu tarawih, ka kirawo shi a salatu witr, duk ma'ana ɗaya yake nufi, ba bambanci, kowanne ka kirawo duk ɗaya ne. Sai kuma da yake cewa addu'ar qunutul witri mutlaq ne ko muqayyad ne? Ni ban gane tambayar ba, ban san me yake nufi da mutlaq ne ko muqayyad ba ne. Yana nufin muqayyad ne da wasu lokuta banda wasu lokuta, ko yana nufin muqayyad ne da wani adadin kwanaki banda wasu kwanaki? Ban dai san me yake so ya kawo itlaqi da taqyid a nan ba. In yana ji na sai ya sake bayyana ma'anar tambayar sa nan gaba. Sai kuma matsayin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mata ta da iqama a sallah, ya ce don ya taɓa jin wani malami Sheikh Abdullah Mutlaq ya yi hujja da shi. Akwai hadisi da ya ce laisa ala nisa azanun wala iqama, amma bai inganta ba. Hadisi ne a cikin Sunan Baihaqi, bai inganta ba. Wasu suna hujja da shi. Don haka lokacin da ne maganar kiran sallan mata da iqama su ban kawo shi ba, dan da shi da babu duk ɗaya ne. Hadisin da bai inganta ba, ba a hujja da shi wajen a hana wani abu. Na yi magana akan cewa mace za ta iya yin iqama, duk da cewa ko da ma ka ɗau hadisin ya inganta, ba cewa yake in tayi tayi laifi ba. Cewa akai laisa alaihinna, laisa ala, kalmar ala tana nufin wajabci, ma'ana ba wajibi ba ne a kansu, amma da sun yi babu komai. Don haka wasu daga cikin sahabbai duk sun faɗi wannan daga lokacin da sun tabi'ai cewa ba wajibi ba ne akan mace, amma dan tayi kuma babu wani abu, la ba'as dan tayi. An tambayi Imam Ahmad game da kiran sallar mace, mace za ta iya kiran sallah? Sai ya yi fushi wannan tambayar da aka yi masa, sai ya fushi ya ce hal anha an zikrillah, zan hana ambatan Allah? Wato da a ce za ta yi a cikin mata ‘yan uwanta kiran sallah ɗin ma da sauti wanda yake munkhafid, iya ya su ya su za ta jiyar, babu komai, babu komai. Akwai asar na Nana Aisha, duk da cewa akwai magana akan isnadin sa, cewa ana yi mata kiran sa kanat tu'adhdhin wa tuqim wa ta ummun nisa, cewa akwai rauni a cikin sanadin sa. Saboda haka akwai asar na magabata wanda suke cewa mace za ta iya yi ba komai dan ta yi, sai dai wajibi ne dole sai ta yi ko ba wajibi ba ne. Amma ba za ka samu nasin da ya ce kar ta yi ba, wanda yake sahihi ya ce kar ta yi, babu shi. Annabi yana cewa an-nisa'u shaqa'iqur rijal, maza mata shaƙiƙan maza ne. Wato a cikin ayyuka na shari'a shaƙiƙansu ne, sai idan inda aka bambance aka ce wannan abu mace ta yi banda namiji, ko abu kaza namiji ya yi banda mace, to a nan an samu togaciya, sai ka tsaya inda aka tsayar da kai. Amma in babu togaciya sai ka bar abin ala umumihi, ba za ka ware wani abu ka ce a nan mace kada ta yi, kuma baka da wani dalilin da ya ce mata kar ta yi din. An gane ko? Saboda haka in ma ka ji wani malami ya kafa hujja, hadisin yana cikin Sunan Kubra na Baihaqi, wanda kuma bai inganta ba ta fuskar isnadi. Sai kuma maganar yin sallah bayan hudowar rana, abin nan zama ana zikiri bayan sallar asubahi har rana ta huɗu. An taɓa yin wannan tambayar, na ce ba zan iya tuno hadisin ba gaskiya. Wannan ba wai na kore cewa akwai hadisin ko babu ba, amma ba zan iya tuno shi haliyan ba. Shi ma kuma bai kawo shi ba, cewa yau ya ji wani malami ya faɗa cewa akwai shi. To amma da ya kawo mana shi da mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Waɗannan dai su ne tambayoyin da muka ganin za mu iya ansa a wannan lokaci. Za mu shiga cikin karatu. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa nada Nuhun rabbahu. Annabi Nuhu ya yi addu'a ya kirawo Ubangijinsa, faƙala, don haka ya ce, Rabbi innabni min ahli, ya Ubangiji lalle ɗana yana daga cikin iyalina, wa inna wa'adaka alhaq, kuma lalle alkawarinka gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimina, kai ne mafi iya hukuncin masu hukunci. Dan ba a manta ba a jiya mun ji yadda Allah maɗaukakin sarki ya ba mu kissar abin da ya wakana tsakanin Annabi Nuhu alaihi salam da ɗansa, yayin da Allah maɗaukakin sarki ya saki ruwan tufana sama da ƙasa ta ɓarke, ruwa ta ko'ina. Annabi Nuhu alaihi salam ya kirawo ɗansa cewa ya zo ya hau tare da su, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafiri, ka zo ka shiga tare da mu, kada ka zamo tare da kafirai. Amma ɗan nasa sai ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, shi zai tafi ya tare a gindin duwan dutsen da yake ganin zai kare shi, da zai masa katanga, zai masa iyaka daga ruwa. Wanda suna cikin wannan tattaunawa, wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Ruwa abin nan, igiyar ruwa ta zo ta shiga tsakiyar su, nan da nan shi kuma ya kasance cikin waɗanda suke sun halaka. To sai Ubangiji yake gaya mana kuma daga nan Ubangiji ya yi shela ya kirawo sama da ƙasa akan cewa ta riƙe, su riƙe ruwansu. Wa ya ardu wa ya sama ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma' wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. Shikenan yanzu duk al'amari an gama shi, ƙasa ta bushe, Allah madaukakin sarki ya umarce ta ta tsotse ta haɗiye ruwanta duka, kuma Ubangiji madaukakin sarki ya umarci sama ta riƙe ruwanta. Yanzu ƙasa ta koma busasshiya ke ƙasashiya yadda aka santa, kamar ba a taɓa yin wani abu ruwa ba na tufana. A ta je kuma wannan jirgin ruwa ya je ya tsaya jikin dutse wanda shine dutsen Aljudi. Sannan Ubangiji ya umarci Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa cewa su fito daga cikin wannan jirgi. To bayan komai ya lafa, ƙura ta lafa, komai ya nutsa, hankali ya dawo wa kowa jikinsa, muminai sun tsira, kafirai sun halaka. To shine ainihin Annabi Nuhu alaihi salam ya sake tuna ɗan nan nasa. A jiya mun ce wato dukkan bayanan da suke nuna abin nan Allah yake mana a cikin Alkur'ani da abin da yake wakana na tattaunawa tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa, muna fahimtar cewa ɗan nan Annabi Nuhu yana fahimtar ɗan nan nasa ba kafiri ba ne, tunda Allah maɗaukakin sarki ya gaya masa cewa kafirai fa su za a halaka su, wala tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun, kada ka yi min magana dangane da waɗanda suka yi zalunci, su fa tasu ta ƙare, za a nutsar da su. Da haka Annabi Nuhu alaihi salam an yi masa gargaɗi, an yi masa gargaɗi cewa kada ya kawo wani magana, kada ya kawo wani zance dangane da waɗanda suke kafirai, wannan kawai za su nutse ne a cikin ruwa. To sai kuma muka ga yana magana cewa ɗansa, yana cewa ɗansa ka shigo, ka shigo, ka shigo, kar ka zama cikin kafirai fa. Kaga wannan magana tana nuna shi bai ɗauke shi daga cikin kafiran ba. Duk da wasu malamai sun ce a'a, watakila kiransa yake zuwa ga imani, tunda yanzu ga azaba ta zo, shi da kansa watakila zai ga a to wannan abu ashe da gaske ne, bara ya imani a yanzu ya zo ya shiga cikin jirgin ruwa. Wasu malaman sun faɗi haka, amma dai a zahiri maganar sa da cewa kada ka zamo cikin kafirai yana nuna kamar ba bai fahimci cewa shi ba kafirin ba ne, wato kamar ya dinga yi masa munafici ne a zahiri, kamar yana tare da ubansa. Amma sai da lokacin da Allah ya so halakar da dukkan kafirai sai gashi tsamo tsamo a cikin ruwa, ya kuma ƙi yadda ya shigo cikin jirgin ruwan nan, tunda daman Ubangiji bai yi zai tserar da wani daga cikin kafirai ba a wannan abin nan. Addu'ar da Annabi Nuhu yayi, la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara naka in tazarhum yudillu ibadak wa la yalidu illa fajiran kafara. Shi da kansa ya ce duk wani kafiri kada a bar shi a doron ƙasa. Shi yayi wannan addu'ar, kaga ba zai zo kuma ya ce a bar ɗansa ba. Bayan ya ce kada a bar wani kafiri mai zaman gida ba tare da an halakar da shi ba, kuma ya zo yana cewa a'a ɗansa shi ya shigo, kaga sai ya ce to akwai son kai kuma a ciki, ya za ka sai wa sauran mutane addu'a, kai kuma ka nemi ɗanka gashi kafiri kuma ya shiga abin nan. Saboda haka malamai da dama suke cewa akwai abin da yake nuna cewa ɗan nan nasa yana masa munafici. To shi kenan yanzu ya ruwa ya zo ya abin nan har ya tafi, bai san inda ɗansa yake ba.
Ubangiji ya alkawarin zai tserar da iyalansa, yana ga kuma ɗansa ai yana daga cikin iyalansa. To shine nan kuma sai ya yunkura zai kuma addu'a da kuma roƙon Ubangiji, in yana nan Ubangiji ya tserar da shi, in har ya je akwai wani abin da ya fake a jiki Ubangiji ya to ya dawo da shi ya samu haɗuwa da ɗansa, in kuma baya nan to Ubangiji ya yi masa rahama a ranar gobe kiyama. Wannan shine yunkurin da Annabi Nuhu alaihi salam ya yi na ya ceci ɗansa, ko dai a nan duniya in yana da rai Ubangiji ya kuɓutar da shi, ko kuma in ya halaka cikin halakakku Ubangiji ya kuɓutar da shi a lahira. Wa nada Nuhu rabbahu, sai Nuhu ya kira ubangijinsa. Faqala, wannan faɗin da ta zo, malamai sun ce wannan faɗin tana nuna cewa a wannan nada ɗin nan yana nufin aradan nida, tunda inda a ce abin nan ne wannan faƙala ɗin fassara nada ɗin ne, abin da ya faɗa a nada ɗin ne a kiran da ya yi, to babu buƙatar fata zo, sai dai a ce wa nada Nuhun rabbahu qala, ya zama na qala ɗin fassara ce, ba sai an samu adafi bil fa'i ba. Amma idan ana nufin nada Nuhun rabbahu ai arada an yad'u rabbahu, nada bi ma'ana da'a, da zama nada ɗin nan fi'ili ne, amma fi'ili ne mazi, amma yana nufin zai yi, arada an yaf'al, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Kaga idza qumtum ay aradtum al-qiyama ila salah, shi yasa fa ta zo faghsilu wujuhakum. Dan haka shi yasa nan ma faqala din faɗin ta zo domin an nuna maka cewa ya yunkura zai yi addu'a. To sai ya ce rabbi innabni min ahli, ya Ubangiji ɗana yana daga cikin iyalina, wa inna wa'adaka alhaq, kuma alkawarinka alkawari ne na gaskiya, wa anta ahkamul hakimin, kuma kai ne wanda yafi kowa iya hukunci. Kaga a nan duk dai bai faɗi bukatarsa ba, amma Ubangiji ya san me yake nufi, tunda yayi ishara, ya hannunka mai sanda, tunda ya ce innabni min ahli, kuma Ubangiji ya ce qul lahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawl. Wa ahlaka, tunda an ce iyalansa shi ma su shigo, to ga ɗana iyalina ne kuma bai shigo ba. Sannan kuma kayi alkawarin mu za ka tsirar da mu, to ga ɗana kuma bai samu kuɓuta ba. To kaga a nan bai fito ya faɗi buƙatarsa ƙarara ba, amma kuma ya yi ishara zuwa ga buƙatarsa. Wannan yana daga cikin ladabi wani lokaci wajen bijirar da buƙatar ka zuwa ga wanda kake da buƙata a wurinsa. Ka yi ishara wanda da mai sauraron wanda abin ya shafa ya ji ya san me kake nufi. A azkuru hajati am qad kafani haya'uka inna shimataka alhaya'u. Ce in faɗi buƙata ta ko a kunyar da ke tsakaninmu da kai ta isa, dan na san ka ne mutum ne mai kunya, in faɗa ko ka in faɗa. Wato kaga kamar taraddudi yake, ya faɗa ko kai ya faɗa. Shi daga gani ya san cewa mai buƙata ne, daga jin wannan kalmomi ko bai ce mai buƙata ba ne ya san mai buƙata ne, in ba mai buƙata ba ne me yana cewa a azkuru hajati. Saboda haka da ya ce faqala inna ibni min ahli, dana yana daga cikin iyalaina, wa inna wa'daka alhaq, kuma alkawarinka gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimin, kai ne kafi masu hukunci iya hukunci, ma'ana hukuncinka shi yafi dacewa da daidai sama da kowa, hukuncinka baya kuskurewa kuma hukuncinka na adalci ne. To shine sai ya ce
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Na'am. Sai Allah ya ce da shi ya Nuhu, ya kai annabi Nuhu, innahu laysa min ahlika, shi wannan baya daga cikin iyalanka, innahu amalun ghairu salih, shi mai aiki ne aikin da ba na ƙwarai ba, fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, kada ka roƙe ni abin da baka da ilimi a kansa, inni a'izuka, lalle ni ina maka wa'azi, an takuna min aljahili, ka kasance daga cikin jahilai. To kaga a nan Allah madaukakin sarki sai ya bashi ansa cewa wannan baya daga cikin iyalansa, innahu laysa min ahlika, Bai ce innahu laysa ibnaka ba, ya ce shi ba ɗanka ba ne. Annabi Nuhu cewa yi inna ibni min ahli, ɗana yana daga cikin iyali. Allah da ya tashi bai ce shi ba ɗanka ba ne, sai ce baya cikin iyalinka. An ga ansar ko? Saboda haka waɗanda suke cewa ai ba ɗansa ba ne, wai ɗan riƙo ne. Akwai wanda suka ce ɗan riƙo ne, wai ya za a yi ɗansa ya zama kafiri? Saboda haka ɗan riƙo ne, ba ɗansa ba ne. Yana dai ce masa ɗansa ne don shi ya rene shi, ya tarbiyance shi har ya girma. Wasu ma da suka tashi munana magana, waɗanda ba su iya magana ba, sai suka ce ɗan zina ne. Wai matar Annabi Nuhu ce take lalata har ta haife shi, shi kuma yana zaton ɗansa ne. Saboda wai Allah ya ce fakhanatahuma, da Ubangiji ya faɗa, daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdayn min ibadina salihain fakhanatahuma. Wai fakhanatahuma ɗin nan sun yi musu ha'inci ta wajen zina, suna karuwanci ba su sani ba, don haka har ta haife shi, shi kuma wai duk ya girma yana zaton ɗansa ne. To sai da wannan abu ya faru, Allah ya ce ba ɗanka ba ne. Wannan magana ta yi muni, har gara ta farko ma ka ce ɗan riƙo ne duk da sauƙi, amma ka ce ɗan zina ne. Wannan wasu daga cikin Shi'a sun faɗi wannan magana, suka ce ai ɗansa ɗan zina ne, kuma matarsa bagiyya ce, wato karuwa ce, bai sani ba. Fakana ta huma ɗin nan sai suka fassara shi da ma'anar zina, ba wai khiyana a cikin addini ba, a'a, khiyana ta zina, wanda kuma Alƙur'ani yana ƙaryata wannan. Tun farkon abin nan, tun farkon ƙissar, Annabi Nuhu ɗansa yake kiransa, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafir. Qala Nuhu rabbi inna ibni min ahli. Haka ya kira shi ɗansa. Babu kuma inda Alƙur'ani ya ce ba ɗanka ba ne, cewa aka baya cikin ahalinka, baya cikin iyalinka, amma ba a ce ba ɗanka ba ne. Sannan a jefi mutum da cewa matarsa karuwa ce, wannan shine mafi girman zagin da zaka yi mutum. Mutum ka dubi matarsa ka ce ai wannan mijin karuwa ne, ai karuwa yake aure, ka gama zaginsa. Domin arrami bil fahisha min a'zami ma yushtamu bihi al mar. Shi yasa za mu ga arrami bil fahisha, ka ce ma wani mazinaci ko ɗan zina ko wani abu irin wannan, Musulunci ya shar'anta haddi akai. Dole sa'irin ma'asi, sauran laifuffuka ba a shar'anta haddi akai ba. An shar'anta haddi akan ƙarya, an shar'anta haddi akan giba, duk ba a shar'anta haddi akan wannan ba, amma aka shar'anta haddi akan ka jefi mutum da alfasha, saboda wannan ya fi cutar da mutum sama da komai. Yanzu dan ka ce wa mutum kafiri ne misali, ya tabbatar da cewa ba haka ba ne, abu ne mai sauƙi a kan shi, yana aikata aikin musulmi, kaga shi kenan ya wanke duk kansa daga wannan abu. Amma in ka jefe shi da zina, ko ka ce ɗan zina ne, ko ka ce matarsa tana zina, ba zai iya yin abin da zai wanke kansa ba, tunda wannan wani laifi ne da ake yin shi daman a ɓoye. Saboda haka Ubangiji ma ya shar'anta wato haddi akan wannan, cewa duk wanda ya jefi wani ga haddin da za a yi masa na ƙazafi. Sannan kuma a jefi mutum a ce wane yana zina, wane ɗan zina, akwai isha'atul fahisha, akwai isha'atul fahisha wanda Ubangiji ya hana wannan, ya hana waɗanda suke son su yaɗa alfasha a cikin mutanen da suke mumine cewa suna da azaba mai raɗaɗi da gobe kiyama. To kaga a zo a ce ai matar annabin Allah zina take yi, ba shakka babban babban abu ne. Amma a gurin Ahlus Sunna abin da suke cewa ma zanat imra'atu nabiyyin qat, ma baghat imra'atu nabiyyin qat, babu wata matar wani annabi da ta taba karuwanci. Wannan ita ce aqida Ahlus Sunna. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa da sauran magabata, haka suka faɗa, ma zanat, ma baghat imra'atu nabiyyin qat, ko ma zanat imra'atu nabiyyin qat.
Babu wani annabi da matarsa ta taɓa yin karuwanci. Kuma Ubangiji da ya ce innahu laysa min ahlik, abinda malamai suka ce kamar irin su Abdullahi dan Abbas, wanda shine turjumanul Qur'an, wanda annabi ya yi masa addu'a Allah ya sanar da shi alqur'ani, ce laysa min ahlik, laysa min ahlik alladhina wa'adtu bi inja'ihim, wanda nayi alkawarin zan kuɓutar da su, zan tsirar da su, baya ciki, baya daga cikin iyalanka da zan tserar. Tunda daman ya ce illa man sabaqa alaihi alqawlu, kaga kenan wanda maganar Ubangiji ta riga ta gaskata a kansa cewa shi kafiri ne zai halaka, ko yana cikin iyalanka sai ya halaka. Don haka shi wannan baya daga cikin iyalanka da nayi alkawarin zan tsirar da su. Wannan shine ma'anar innahu laysa min ahlik. Kuma Ubangiji ai ya ainihin yanke alaka da zumunci tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi. Ubangiji ya yanke zumunci. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Babu zumunci kuma tsakanin kafiri da wanda ba mu'mini ba. Wannan washija ba za ta yi amfani ba, wannan zumuncin ba zai yi amfani ba. Zumuncin da yake amfani tsakanin mutum da mutum shine zumuncin da imani ne ya haɗa su, aqida ce ta haɗa su, Allah ne ya haɗa su. Amma dukkan wani abin da zai haɗa su ba Allah ba, to wannan zumunci ne na jahiliya. A ce kai zaka riƙi wani ba dan wani abu ba, kawai saboda zumuncin gari, zumuncin ƙasa, zumuncin yare, zumuncin launi, zumuncin nasaba da dangantaka, amma ka manta da zumuncin da yake tsakaninka da ɗan uwanka wanda Allah ne maɗaukacin sarki ya ƙulla shi. Ka saki musulunci, ka riƙe jahiliya kenan. Su saboda haka Ubangiji yake nuna wa Annabi Nuhu alaihi salam cewa wannan baya daga cikin iyalanka, baya daga cikin iyalanka. Innahu amalun ghairu salih, ay innahu zu amalin ghairu salih. An sifanta shi da amalun ghairu salih dan mubalaga a wajen nuna bacin abin da yake kai na aqida. Kai ka ce shi ne ma aikin mara kyau, aka ce shi aiki ne mara kyau, ma'ana aikinsa baya da kyau. Shi yasa har aka bashi sifar ma ta zama, ya zama shine masdar din ma gaba, amalun ghairu salih. Akwai qira'a da ta ce innahu amila ghaira salihin, kaga wannan ta ƙara fassara maka ma'anar innahu amila ghaira salih, wato yayi aikin da ba mai kyau ba, wato yayi aikin kafirci. Saboda haka ya fita daga cikin iyalanka. Yana daga cikin jahilcin da Rafilawa suke fadawa a ciki, sukan girmama nasabar annabawa, sukan girmama iyayensu da 'ya'yansu, amma kuma za su iya zagin matansu. Yana daga cikin abin da shi'ar Rafidawa suke fadawa cikinsa, suka fada cikinsa, su girmama iyaye da 'ya'ya, amma kuma za su iya zagin matan annabawa. Kaga anan maganar da suka faɗa a game da matar Annabi Nuhu ko matar Annabi Lut zagi ne. Matar Annabi Lut ba ha'incinta shine tana gaya masu in yayi baki tana zuwa ta gaya musu. Su kuma mutanen Annabi Lut ai ba a zarrabe su da bin mata ba, da bin maza aka jarrabe su, balle a ce har a ce matarsa karuwa ce. A ta'tuna dhukrana min al'alami, da wannan aka jarrabe su bin maza. Saboda haka matar Annabi Lutu ita ma ha'incinta shine tana nuna wa mutanen Annabi Lutu cewa yayi baki. Abdullahi dan Abbas ya ce ita kuma ha'incin matar Annabi Nuh tana bin su tana cewa ku ƙyale shi, mahaukaci ne, mijina ne, na san shi mahaukaci ne. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce abinda take faɗa kenan. Da aka tambaye shi menene ha'incin nata, yace kanat taqulu li zawjiha innahu majnun, waccan kuma kanat tadullu qaumahu ala al-adyaf, idan baki sun zo tana zuwa ta gaya wa mutanensa. Wannan shine ha'incin da Ubangiji yake nufi fa khanatahu. Saboda haka suna girmama ‘ya'ya da ainihin iyaye, amma kuma za su soki mata. Shi yasa suka soki Aisha da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam banda Sayyidatuna Khadija babu wacce suke girmamawa, ita ma saboda ita ce wata haifi Fatima. Ba wanda suke ganin mutunci. Aisha suna jifanta, daga cikinsu akwai waɗanda suke jifanta da ifk, wanda Ubangiji ya ainihin wanke ta. Innal ladhina ja'uki bil ifki, haka Ubangiji ya kira abin al ifk, usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum.
Haka Ubangiji ya kira abin al-ifk. To kaga wani ya zo ya jefi Sayyidatuna Aisha da abin da Ubangiji ya wanke ta da shi, ai babu munin da ya kan wannan. Ka ce annabin Allah yana auren wacce take karuwa. To maganar in banda an riga an faɗe ta kuma bayani ya zo kanta, ba abin ka faɗa ba ne ba, dan ba ta da daɗin faɗa. Saboda haka sai ka ga wajen su girmama iyaye, ko da mutum bai musulunta ba cikin iyayen annabi, sai ka ga sun ce da shi musulmi ne. Ka duba baban Annabi Ibrahim, Azar, sai suka ce ba baban shi ba ne, wanda kuma duk Alqur'ani tun daga Bakara har Nasi ba inda aka ce ba baban shi ba ne, duk a sunan baban shi yake fitowa. Wa iz qala Ibrahim li abihi Azar atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Qala Ibrahim li abihi, lokacin da Ibrahim ya gaya wa babansa, واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت نوكنا بيو يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Ka duba sau huɗu Ubangiji yana ta jera ya abati, ya abati, ba inda ya amme ta zo, wai baffan sani, amma ba shi ya haife shi ba. To kaga wannan duk ƙoƙarin wai a wanke nasabar annabi ne. Sau haka za a iya cewa ubansa bai yi kafirci ba, wanda kuma Alkur'ani ce masa ya abati, ya abati, ya abati, ya babana, ya babana. Ka ɗauke wannan daga zahirinsa zuwa ga wani tawili yana buƙatar dalili, domin al'aslu shine hamlul lafzi ala haqiqati. Ko da waɗanda suke cewa akwai majazi, abin da suke cewa al'aslu shine hamlul lafzi ala haqiqati. Shi majazi la yuqarru ilayhi illa bi qarina, yani la yulja'u ilayhi, la yusrafu ilayhi al-lafz illa bi qarina. Sai kana da wani dalilin da zai sa ka ce wannan ma'anar ba ta kusan ake nufi ba, ta nesan ake nufi, sai ka kawo wani dalili da zai goya maka baya. Amma ka ɗauke ma'ana daga ma'anarta ta kusa ka kai ta ma'anarta ta nesa ba tare da wani dalili ba, wannan ba sa samun karɓuwa a gurin malamai. Babu malaman da suke karɓar wannan. Saboda haka Annabi Ibrahim ubansa aka ce. Haka nan ya zo a cikin hadisin Bukhari, lokacin da za a zo da babansa, haka ya zo a cikin hadisin Bukhari. Annabi bai ce ba wannan da ake ce masa babansa amma ba babansa ba. Annabi duk bayanan da ya game da Annabi Ibrahim a babansa yake ce mana. To waye kuma zai zo canza maganar kuma a saurare shi? Babu shi. Haka suke cewa Abu Talib shi ma wai musulmi ya mutu saboda mahaifin Sayyidina Ali ne kuma baffan manzon Allah ne, ce ai a musulmi ya mutu. Har ma wasu daga cikinsu suke ɗaukan suka ce wai sunan Abu Talib Imran. Kun san dalilin da ya sa suka ce sunan shi Imrana? Saboda suratu Ali Imran, inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Wa ala Imran din su ne su Sayyidina Ali da sauransu. Imran din shine Abu Talib. To kaga wannan duk bai dace ba. To zaka samu suna girmama nasaba ta fuskar iyaye da 'ya'ya, amma kuma ta fuskar matan annabawa kuma sai su dinga sukan su. Zaka su soki matar Annabi Nuhu, matar Annabi Lutu, matar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ko ma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma kasancewar mutum ɗansa ko babansa ba musulmi ba, kafiri, wannan zai cutar da shi? Ba zai cutar da shi ba. Allah yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Yana fitar da mai rai daga matacce, yana fitar da raye daga matacce. Kuma sahabbai da dama waɗanda iyayen suka mutu a kafirci, wannan ya cutar da sahabbai. Sahabin da ba da yanzu Umar ɗan Khattab, ubansa Al-Khattab a cikin kafirci ya mutu, ya cutar da Sayyidina Umar? Bai cutar da shi ba. Irin su Khalid ibn al-Walid, mahaifinsa Al-Walid ibn Mughira a cikin kafirci ya mutu, wannan ya cutar da shi? Bai cutar da shi ba. Haka nan duk sahabbai manya-manya waɗanda annabi ya yi ma wasu bishara da aljanna daga cikinsu, duk iyayensu sun mutu cikin kafirci, wanda ya cutar da matsayinsu? Bai cutar da matsayinsu ba. Amma kuma ka ce wa mutum matarsa karuwa ce, shi mijin karuwa ne, kaga wannan zai cutar da shi. A Ashe cewa ɗan Annabi Nuhu kafiri ne, bai musulunta ba, ba mumini ba ne, ya fi sauƙi, ba zai cutar da Annabi Nuhu ba sama da ka ce matarsa karuwa ce, ta haifi ɗan da ba nashi ba yake zaton ɗansa ne. Wannan sai ya fi cutar da annabin Allah sama da ka ce ɗansa ya mutu ba musulmi, don wannan Ubangiji yana yin abin da ya ga dama. Domin da a ce kowane mumini ba zai haifi kowa ba sai mumini, da a duniya ba kafiri. Ko? Law kana al-mu'minu la yalidu illa mu'minan lakana banu adam kulluhum mu'minin. Zanda ba dukkan mu daga Adamu ne muke ba, kullukum li Adam. Saboda haka da duk waɗanda Annabi Adam ya haifa duk sai su zama muminai. Haka kaga shikenan babu maganar kafiri kuma. Amma kuma sai Allah madaukakin sarki yake gaya mana, watlu alaihim naba abnai adama bil haqq إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Har zuwa ƙarshen kissa. Kaga wannan mumini, ga wannan fajiri tantiri, har ma yana kisan kai. Shi ya fara sunnanta kisan kai a duniya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wata rai da za a kashe, babu wata rai da za a kashe har zuwa tashin alkiyama face ɗan Adam na farko, ɗan Annabi Adamu na farko yana da wani kaso na laifi a cikin wannan kisan da za a yi, saboda shi ne farkon wanda ya sunnanta kisa. Hadisi ne sahihi, yana cikin Bukhari. Ma min nafsin tuqtalu zulman ila yawm al-qiyamah illa kana li ibni adam al-awwal kiflun min damiha li'annahu awwal man sanna al-qatl. Haka manzo Allah ya ce. Annabi Adam, annabi ne ya haifi wannan, don Allah cewa yi ɗan Annabi Adam ɗansa ne, amma kuma gashi abin da yake ɗauka na laifi har alƙiyama ta tashi. Ka duba mutanen da ake kisa, duba kashe-kashen da aka yi a da da wanda ake yi yanzu, dubunnai miliyoyin mutane da suka tafi kisa na zalunci. Ce duk kashe-kashen da Amerikawa suke yi a duniya ana fa rubuta masa kamasho a ciki. Wanda ya cutar da Annabi Adam bai cutar da shi ba. Saboda haka wannan, amma da an ce a ce matar mutum a dinga nuna shi ana ce ai wancan matar shi kaza ce, wannan dole zai cutu ƙwarai da gaske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka jefi Sayyidatuna Aisha, ka duba sai da ya ila'i da matansa gaba ɗaya, ya ƙaurace musu tsawon wata guda, yana neman shawara ma yanzu ya zai yi da matan nan, ya zauna da su ko ma ya sake su, saboda abin ya dame shi. Har ta kai lokacin da ya gane cewa munafukai su suke yaɗa abin nan ɗin, ya tashi ya ce wane ne zai ya san min daga mutumin nan da ya cutar da ni, ya cutar da iyalina, ya yi magana akan iyalina da ni ban san komai tattare da su ba sai alkhairi, kuma ya yi mummunar magana akan ainihin mutumin da ni ban san komai tattare da shi ba sai alkhairi. Kaga Annabi ya ce ya cutar da ni, saboda ka zargi iyalin wani cutar da shi ne. Amma dan a ce dan wane ya lalace, wannan ba zai cuce shi ba, ba abin da zai cuce shi. Saboda haka Ubangiji a nan cewa yayi innahu laysa min ahlika, ba innahu laysa ibnaka ba. Ya kore kasancewar baya daga cikin iyalinsa, domin imani shi yake kullawa. Idan har aka samu bambanci na aƙida, wannan musulmi wannan ba musulmi ba, to shikenan. Ka duba Abu Lahab. Abu Lahab ba baffan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ba? Yana daga cikin ali Muhammad ta fuskar nasaba, yana daga cikin danginsa. Amma idan muka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Abu Lahab ya shiga? Bai shiga ba, baya ciki. Innahu laysa min ali Muhammad. Ya ce Abu Lahab min ali Muhammad, kace innahu laysa min ali Muhammad, ba daidai kai ba? Daidai kai. Haka nan Annabi Nuhu alaihi salam a ce da ɗansa da ya haifa amma kuma bai bi aqidarsa ba, innahu laysa min ahlika, daidai akai. Saboda haka magana tana na yadda take, ba ta buƙatar wani dogon tawili. Innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Kada ka tambaye ni abin da baka da ilimi a kansa, kai baka san abin da ɗan nan naka yake ciki ba, kada ka ƙara roƙo na abin da baka da ilimi a kansa. Yace inni a'idhuka an takuna min al-jahili, ina yi maka wa'azi, ina gargaɗinka ka zamo daga cikin jahilai, kada ka zama daga cikin jahilai. Ibn al-Arabi yake cewa wannan yabo ma ne aka yi wa Annabi Nuhu alaihi salam, cewa shi baya ciki, Don haka kai yayi abin da zai shiga cikin su, an gane ko? Shi ba jahili ba ne, don haka kai yayi abin da zai shiga cikin jahilan. Kaga kenan shi yana cikin malamai da suka san Allah. Qala rabbi.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Yace Annabi Nuhu ya ce, rabbi, ya Ubangiji, inni a'udhu bika, lalle ni ina neman tsari da kai, an as'alaka ma laysa li bihi ilm, in roƙe ka abin da bani da ilimi a game da shi, wa illa taghfir li, har idan baka gafarta min ba, wa tarhamni akun min al-khasirin, ka ji kaina to zan zamo daga cikin waɗanda suke hasararru. Annabi Nuhu alaihi salam nan da nan da Ubangiji ya ja kunnensa, nan da nan sai ya rusuna wa Ubangiji. Shi ya Ubangiji, ka yi min shamaki, ka tsare ni kada in kuma komawa in roƙe ka abin da bani da ilimi game da shi, abin da bani da masaniya game da shi. Shi yasa wasu malamai suka ce kaga wannan ayat tana nuna ba daidai ba ne ka yi addu'a akan abin da baka san hukuncin shari'a a kansa ba, abin da baka san ya shari'a take so ba, me tana son abin ba ta son shi, yin addu'a a nan kan wani abu ya dace ko bai dace ba, ba daidai ba. In kai haka kayi abin da baka da ilimi a kansa. Na haka Annabi Nuhu alaihi salam da yayi wannan addu'a bisa tsammanin ɗansa mutumin ƙwarai ne, Ubangiji ya ce a'a, baka da masaniya akan wannan, tun da kaga har ya halaka to baya daga cikin mutanen ƙwarai, kuma daman waɗanda duk suke azzalumai sai na halaka su, wala tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Saboda haka sai ya koma yana roƙon Allah ya tsare shi kada ya kuma roƙon Ubangiji abin da ba shi da ilimi a kansa. Ya ce wa illa taghfirli wa tarhamni akun minal khasirin, in har ba kai mun gafara ba kuma ka ji kaina. Ya gabatar da gafara sannan ya kawo jin kai daga baya, domin har kullum sai an yi tahliya ne ake tahliya. Gafara kankare maka laifuffuka sannan kuma a yi maka rahama. Shi yasa har kullum sai an gabatar da kawar da abin da ba daidai ba kafin a zo a ce ga daidai din. Amma mutum yana bida'a ka ce ka haɗa masa bida'a da sunna, kamar yadda 'yan tabligh suke cewa wai in ka zo gurin mutane suna aikin alfasha da munkari kakka hana su, kai umarce su da al-ma'ruf. In ka umarce su da al-ma'ruf wai zai danne al-munkar din. To kaga wannan shi yasa in suka zo ana rawa ma za su iya shiga gurin ayi rawar da su. Wai wannan hikima ce ta da'awa. Su a ka'ida yan tabligh babu annahyu anil munkar, sai dai al'amru bil ma'ruf, wanda kuma wanda ya saba wa shari'a. Shari'a duk inda ta zo waɗannan abubuwan biyu haɗa su take yi, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa amru bil urf wa nha 'anil munkari. Haka Ubangiji yake haɗa abubuwan guda biyu. Amma a ce a ɗau ɗaya banda ɗaya, wai in an ɗau ɗaya ai zai kora ɗaya, ai kishiyoyi ne. Ubangiji ya san kishiyoyi ne amma ya haɗa su. Ya ce ka hana sannan ka yi umarni, ka ce a bari sannan kuma ka ce a yi. Saboda haka manhajin 'yan tabligh ba ya da kyau. Shi yasa su ko da jahilci ma za ka iya yin da'awa, ba wai sai ka yi ilimi ba. Tunda an ce ballighu anni walau aya, suka ce to ko aya ɗaya ai ba musulmin da bai san aya ba, don haka kowa mai wa'azi ne. Shi yasa za ka ga kowa cikin su kai yanzu suka ci karo da kai sai su kwashe ka, ku je ku yi ta wa'azi. Saboda kaga za a yi ta bankaura, a yi ta ragabza. Allah ya sauke. To shi yasa ya ce wa illa taghfirli, ya gabatar da gafara, sannan ya ce wa tarhamni, ya ce in baka yi haka ba zan zamo daga cikin azzalimai. Haka zaka ga annabi Adam alaihi salam, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna, sai da aka gabatar da gafara sannan kuma maganar rahama ta zo. Allah ya ce
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
To bayan jirgin ruwa ya gama tsayawa, A jikin dutse. Ubangiji sai ya ce ƙila, sai aka ce, a nan ma an zo da sigar ƙila saboda siyaƙin ƙissa ɗin yadda aka koro labarin ya tafi akan siga guda ɗaya, akan salo guda ɗaya. Tun sanda wakila ya ardu bla'i ma ake ta kawo shi da sigar majhul, to haka Ubangiji ya ci gaba da kawowa. Kila ya Nuhu, sai aka ce ya annabi Nuhu, ihbit bi salamin minna. Kaga kila din wannan ihbit bi salamin minna za ta fassara maka Ubangiji shine mai maganar. Ya ce ya Nuhu ihbit, ka sauko, ka sauko daga jirgin ruwa da kai da waɗanda suke ciki, ko ka sauko daga dutsen da kake kai zuwa ƙasa, tunda yanzu komai ya dawo normal, komai ya daidaita. Ihbit bi salamin minna, ka sauko da aminci daga gare mu, wato ka sauko cikin aminci. Da can ya roƙi Ubangiji wani abu, Ubangiji ya nuna masa ba daidai yayi ba, to dan a ƙara kwantar masa da hankali sai Ubangiji ya ce to sauko da aminci. Kaga wannan yana nuna cewa komai ya wuce kenan, waccan magana duk da aka yi ta wuce. Yanzu wannan abin da aka ce kayi ba haka ya kamata ka yi ba, ka ɗauka kamar babu shi. Kalmar salam a nan za ta ƙara kwantarwa da annabi Nuhu alaihi salam, za ta ƙara kwantar masa da hankali. Ihbit bi salamin minna, ka sauko da aminci daga gare mu, wa barakatin, da albarkatai. Ka sauko da kai da waɗanda kuke cikin jirgi, Ubangiji zai haɗa muku aminci, zaman lafiya ba tare da tashin tashina ba kuma a duniya, sannan kuma za ku haɗu da albarkatai masu yawa. Alaika wa ala umamin mimman ma'ak, gare ka da kuma al'ummomi waɗanda suke tare da kai. Wasu malamai suka ce a umamun mimman ma'aka ana nufin waɗanda suke cikin jirgin ruwan. Ubangiji ya kira wasu umam saboda kusan daga wajen, daga gare su ne sauran al'ummomi duk suka abin nan suka haifu. Bayan da Allah ya halaka duniya kuma Allah ya dawo da mutanen annabi Nuhu, abin nan zurriyar annabi Nuhu, kuma daga nan ne sauran al'ummomi suka ƙara kafuwa. Shi yasa aka kira wasu wa umamun mimman ma'ak. Suka ce a saboda ai a ciki din akwai mutum, akwai dabba, dabbobin ma ga sunan kala kala, wanda su ma ai da al'ummomi ne. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum, su ma al'ummomi ne. Saboda haka an ce wa umamun mimman ma'ak, ma'ana da kai da mutanen da ke ciki da tsuntsaye da abin nan da kwari da duk abin da yake cikin jirgin ruwan da duk al'ummomi ne, duk ku sauko. Ubangiji ya muku aminci, ya muku ma albarka. Wa umamun mimman ma'ak wa ala umamin mimman ma'ak. Wasu suka ce a umamun mimman ma'ak ana nufin wan zurriyar da waɗannan za su haifa. Shi yasa aka ce min man ma'ak, daga al'ummomi waɗanda za su zo daga waɗanda suke tare da kai, ma'ana 'ya'yansu da za su haifa. Wa umamun sanumatti'uhum, wasu kuma al'ummomi. Sawaka wa umamun a nan an yi masa rufu'a, khabar ne li mubtada'in mahzuf, ay wa minhum umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna azabun alim. Daga cikinsu kuma, wato cikin wannan zurriyar da za a hayayyafa daga baya kuma akwai wasu al'ummomi da za su taso su yi kafirci, Ubangiji ya jiyar da su daɗin duniya kaɗan, thumma yamassuhum minna azabun alim, sannan kuma azaba mai raɗaɗi ta shafe su daga wajenmu. To annabi Allah yana gaya wa annabi Nuhu alaihi salam cewa ya sauko shi da waɗanda suke tare da shi, daga nan kuma su ƙara raya duniya, a ƙara samun ainihin wasu al'ummomi su kafu a duniya, a samu harsuna daban-daban. Wannan shi zai nuna maka cewa harshe ɗin nan istilahi ne na ɗan adam, wato mutane suke zaunawa, suke samar da harshe a tsakaninsu, ba wai daga sama Ubangiji yake jeho musu harshen ba. Kun san da can akwai sanda malamai suka yi ta ainihin musanyar ra'ayi a tsakaninsu, wai alluga ɗin na istilahiyya ce, tawfiqiyya ce ko tawqifiyya ce, Ubangiji ne ya karantar da ɗan adam harshe ko a ɗan adam shi ya samarwa da kansa harshe, wanda kuma duk abu ne da idan malamai suka ƙoshi aka rasa komai za a tattauna, kowa ya gane komai, an gane komai, sai a shiga tattauna abin da ma ba da wani amfani. To kaga waɗannan wanda suka yi saura, wanda Allah ya ce waje Allah zurriyatahumul baqin, zurriyar da suka yi saura ɗin nan su kadai su suka haifar da sauran kuma al'ummomi daban-daban wanda kuma suke da yare daban-daban, suke da abin da. Akwai hadisi da ya zo a cikin Musnad da Imam Ahmad, hadisin Samura ibn Jundub, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin ya ce Annabi ya ce Sam shine Abul Arab, sannan kuma Ham shine Abul Habash, sannan kuma Yafis shine Abul Turk. Wannan hadisi bai inganta ba ta fuskar sanadi, akwai rauni tare da shi.
Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce zurriyar Annabi Nuh ita ce ta yi saura. Kuma malaman tarihi masu kwalkwale-kwalkwale suna mayar da jinsin Samiya zuwa ga Sam dan Annabi Nuh, sannan jinsin mutanen Habasha da bakar fata zuwa ga Ham, sannan jinsin Rumawa, Turawa kenan, da sauransu, su kuma ana mayar da su zuwa ga Yafisu, shi ma dan Annabi Nuhu ne. Wannan bisa kwakwale-kwakwale da binciken tarihi, wannan shine kashe-kashen da ake yi. Saboda haka zaka ga duk jinsin Larabawa yana koma jinsi ne na Samiya, jinsi ne na Samiya. To kaga anan Ubangiji ya ba mu labarin Annabi Nuhu alaihi salam, kuma ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wannan labari shi bai san shi ba, mutanensa ba su san shi ba, gaibi ne, wanda shine ayar da take gaba Ubangiji yake gaya masa, yace tilka
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
To shine Allah ya ce tilka min anba'il ghaibi. Waɗannan tilka, wannan ismul, wannan damirul al-ishara aw ismul ishara yana komawa ne ga kissa din. Tilka ay tilkal qissa, waccan kissa min anba'il gaibi, yana daga cikin labarurruka na gaibi. Nuhiha ilayka, da muke maka wahayi, muke maka wahayin su. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka, kai da mutanenka duka ba ku san wannan ba, kai da mutanenka duka ba ku san wannan ba. Min qabli hadha, gabanin zuwan Alqur'ani, wato gabanin Alqur'ani ya sanar da kai, kai da mutanenka ba su sani ba. Akwai waɗanda watakila cikin Ahlul kitabi sun karanta, sun gani a cikin littattafai, amma abin da suka gani, abin nan da suka gani, sun gan shi ne a dunkule. A cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya karantar a Alƙur'ani na kissar Annabi Nuhu alaihi salam, akwai abin da babu shi a cikin ainihin waɗancan littattafai. Akwai abin da babu su, kamar abin da ya shafi kissar tsakaninsa da ɗansa, da kuma musanyen magana da suka ta yi, da maganar da Ubangiji ya gaya masa da ƙarshe yayin da ya roƙi Ubangiji ya tserar da ɗansa. Duk wannan bai zo cikin littattafan waɗanda suka gabace mu ba, a Taura ko Injila wanda ake karantawa. Saboda haka kaga ko da a ce akwai wasu wanda suka sani cikin wanda suka karanta kissar Annabi Nuhu a cikin littattafan Ahlul kitabi, ba su samu dukkan abin bayyananne da tafasilinsa ba, bayani daki daki kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani. Shi yasa Ubangiji ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, kai da mutanenka duk ba ku san wannan ba gabanin zuwan Alkur'ani. Allah ya ce fasbir, ka yi haƙuri, innal aqibata lil muttaqin, lalle ƙarshen al'amari yana ga masu tsoron Allah. Anan kaga Ubangiji ya haɗa abubuwa guda uku. Akwai tasliya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai imtinani, akwai kuma ainihin al-mau'iza, akwai kuma at-tasliya. A cikin aya guda Ubangiji ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da al'ummarsa, an goranta musu cewa an sanar da su, wannan wata baiwa ce Ubangiji ya musu, ya sanar da su abin da ba su sani ba. Wannan imtinani ne Ubangiji yake musu. Sannan kuma aka yi musu wa'azi, aka ce fasbir, ka yi haƙuri, kissar ka za ta yi kama da kissar Annabi Nuhu, kai ma kana kiran mutanenka sun taurare, sun jajirce, sun tsaya, sun ƙi binka. To a mutanen Annabi Nuhu su ma haka suka yi masa, kuma da ƙarshe ai kaga ya yi nasara, Ubangiji ya tsirar da shi da mutanensa, waɗancan kuma an halaka su. Shi yasa Annabi Allah ya kwantar masa da hankalinsa, ya ce innal aqibata lil muttaqin, lalle ƙarshen al'amari yana ga ainihin masu tsoron Ubangiji. Kaga anan Ubangiji ya yi ta'aliki da wannan aya bisa ga kissar Annabi Nuhu alaihi salam don ya nuna a cikin kissar Annabi Nuhu akwai abin da za a karanta na wa'azi. Mai wa'azi zai karanci abin da zai karanta na ibar da fawaid daga cikin kissar Annabi Nuhu alaihi salam. Sannan akwai wasu abubuwa da suke da alaka da wannan kissa wanda a ƙarshe za mu faɗe su. Abu na farko, kissar Annabi Nuhu tana nuna mana cewa asalin ɗan adam yana bisa kan aƙida ne mai ta ƙwarai. Wato aƙida ta ƙwarai ita ce farko, ita ce asali. Gurɓatacciyar aƙida daga baya ta zo ta samu ɗan adam, ba kamar yadda wasu masu bincike marubuta suke so su ce farko ɗan adam yana kan jahiliya ne da wasaniya da gumaguzanci, daga baya a hankali a hankali a hankali har ya gane Allah ɗaya. A'a, Allah ya saukar da Annabi Adam alaihi salam kuma ya bashi shiriya. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ubangiji ya ba wa Annabi Adam shiriya, don haka ƴaƴansa ma ya koyar da su musulunci. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu asharatu qurun, wato ƙarni 10 ne, kuma dukkaninsu alal Islam, dukkaninsu kan musulunci suke. Kaga Annabi Nuhu ya zo ya samu ne bayan aqidar ta gurɓace, ya dawo da mutane kan hanya. Haka nan duk annabawan da suka zo suna zuwa su yi gyara ne bayan mutane sun karkace hanyar su ta asali. Don haka hanya ta asali ita ce aqida ta ƙwarai, daga baya gurɓatacciyar aqida take zuwa. Sannan akwai kissar da masu wasu littattafan tafsiri suke kawowa a wannan bigire, littattafan da suke tara abubuwan da ba su da asali, ba su da tushe. Ana kawo kissar wai wani dogon mutum Iwaja Ibnu Unuq, Iwaj Ibnu Unuq, wai shi Iwaja. Tun muna ƙanana haka muke ji in mun je tafsiri, har muna son mu ji labarin Iwaja, saboda an ce shi da tufa ne ya zo bai wuce idan sawunsa ba, zankalele ne. An ce zira'insa 3,333 da sulusi. Haka kissar ta ce, uku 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 uku, haka aka yi ta jera su. Saboda haka shi da ruwan tufa ne ya zo duk bai wuce idan sawunsa ba. In ya shiga ya tsuguna a ciki gaba ɗaya bai wuce ya zo masa kwankwasansa, baya wuce nan. Don haka sai ya sa hannu ya lalubo ya ɗauko kifi. Ana faɗo kwana duk ana mutuwa, shi sai ya kamo kifi, wai sai ya gasa shi da zafin rana, sai ya ci ya ba matar shi, ya ɗora matar shi a kafaɗa. Saboda haka wai shi waje shi bai shiga jirgin ba. Wai da Annabi Nuhu ya ce zo ya shiga, sai ya ce a cikin wannan ɗan kaskon naka zan shiga, wannan ɗan kwanan naka zan shiga. To kaga duk a nan akwai ma abin da zai zama suka ga annabawa. Da za a yi annabi a ce akwai wannan zankalelan mutum, shi kuma ɗan jirgin sa ya ce zo ka shiga, kaga ba zai yiwu ba. Saboda wannan kisar ba gaskiya ba ce, kissa ce ta ƙarya, ba ta da asali, ba ta da tushe. Za ka same ta a wasu littafin tafsirai, za su ga su sun kawo ta, kuma har ana karanta wa mutane cewa shi Iwaja ruwa bai ci shi ba. Bayan gashi Allah ya ce waje Allah zurriyatahu humul baqin, su kaɗai suka yi saura. Haka Allah ya ce ba wani Iwaja, sai suka ce wa shi baya cikin zuriyar tashi. To ya aka yi saura? Kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah khalaqa Adam ala suratihi tuluhu 60 zira'a fama zala al-khalqu yanqusu ila al-an. Annabi ya ce Allah ya halicci Annabi Adam bisa kamanninsa, tsawonsa zira'i 60, amma shi waje an ce in dan Annabi Adam ne ya za a yi shi kuma ya zama tsawonsa zira'i 3,000? An ce tsawon Annabi Adam zira'i 60, shi kuma wani a ce 3,333 da sulusi, ɗaya bisa uku. Saboda kaga wannan hadisi ya nuna abin ƙarya ne, saboda kissa ce wacce take ba ta da inganci. Sannan akwai hadisi shi ma da ya zo cikin littattafai wanda suke sun kawo hadisai ruɓa-ruɓa. Wani hadisi da yake cewa wai a Rajab ne aka ɗauki Annabi Nuhu alaihi salam cikin jirgin ruwa, kuma ya yi azumi a wannan watan, ya kuma umarci waɗanda duk suke tare da shi a cikin jirgin ruwan cewa su yi azumi, kuma wannan jirgin ruwan ya yi tafiya da su tsawon wata 6. Ƙarshe a cikin Ashura, ƙarshen Ashura jirgin ya tsaya. Sannan kuma Annabi Nuhu alaihi salam ya azumci wannan lokaci, shi da dabbobin ma da suke tare da shi duk su ma suka yi azumi. To wannan hadisi ne maudu'i, hadisi ne bara gurbi mara kyau. Zaka ji masu faɗa falalar Rajab suna kawo shi, ce Annabi Nuhu a cikin Rajab aka ɗora shi a cikin jirgin, kuma a cikin Rajab aka tsayar da shi. Don haka shi ma Annabi Nuhu ya yi azumi a Rajab domin an tsayar da shi. Don haka shi abinda ake faɗa na falalar wannan azumi da ake ci azumin tsofaffi. Haka ce kisar Annabi Nuhu alaihi salam da Ubangiji ya bamu, sai kuma ya biyo bayanta da kisar Annabi Hud wanda za mu karanta ta insha Allah daga gobe. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.